من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ba mu gushe ba muna ansa tambayoyi dangane da abin da ya shafi wa'annan masail din. Muna magana akan ruwa. Tambaya ta bakwai, wasu tambayoyin yana ta maimaita ta, amma babu laifi, za mu mun karanta wannan tambayan a baya. Min al-ma'lum indana anna fatwa sayyid al-qa'id, mun karanta ta miraran wannan, ina ganin kawai mu ƙyale ta. Ya maimaita ta saboda ababobi daban-daban. Sai mu je tambaya ta takwas, ita ce wanda ba a yi ba saboda mai amfani da lokaci. إذا كان لا يجوز مخالفة مقررات شركة المياه في أخذ المياه، لكن ما يحصل أن بعض الناس يدعون شفاطا لشفط المياه بحيث يمنعون من وصوله إلى الآخرين، فهل يجوز لمن لا يصله الماء أن يضع شفاطا لأخذ حاجته من الماء حينئذ، علما أن الشركة تمنع من وضع هذا الشفاط؟ Tambaya shine wasu ya ce idza kana la yajuzu, idan ya zama na bai halatta mukhalafati muqarrarati sharikatul miyah, saba wa abin nan ma'aikatar ruwa, fi akhdhil miyah, wajen ɗiban ruwa din, lakin sai dai ma yahsalu anna ba'd an-nas, wasu mutane yad'una shaffatan, sukan zo da tiyo, sai su bulla tiyo su dinga li shaftil miyah, su janye ruwa, sai amfani da tiyo suna janye ruwa, bi haisu, ta yanda yamna'una min wusuli ila al-akharin. Kuma wannan jan da suke yi, wani lokaci har su sa injin ya ja ruwan ta hanyar wannan tiyon don ya kai musu tankin su. To ta hanyar haka sai hana ruwan zuwa wajen wasu. To shine wani yake cewa, to fa hal yajuzu liman la yasiluhu al-ma, wani wanda shi ma baya samun ruwan saboda wannan abin da suke sawa na injin din da suke ja ta hanyar tiyo su ja. To kaga tun da ruwan famfo ne, wannan yana janyewa, to ba zai zo ba, zai zama ƙarfin shi yayi wani wajen. To shin shi ma ya halatta ya sa irin wannan li akhdhi hajati, dan ya jawo ruwan da yake buƙata hina idan, a wannan lokacin? Amma dai alman an sani anna sharkat tamna'u min wad'i hadha shafat, ta hana sa irin wannan tiyon da amfani da injina, kowa ya ja ta hanyarsa. Wancan ma da suke yi sabawa suka yi, to tunda sun saba sun cutar da kai, sun hana ka shan ruwa, kai ma ka samu ka saba ka zama irin su. Sai alƙali ya ce la yajuzu, saboda in wani ya saba doka, kai ma ka saba, wancan ya saba, to haka abin zai ci gaba. Ya ce la yajuzu, bai halatta. Wa mujarrad ma zukir, kawai abin da aka ambata yanzu, la yakunu musawwigan, ba zai zama abin da zai halatta wa mutum balirtikabi zalik, ya aikata wannan laifin. Wallahu alam. Wato mutum ya aikata dan kawai ya ga wasu na yi, sai dai ƙari ta ba sai mutum ya yi wannan ba. Sai magana kan tambayan da ya shafi idarat, ofisoshin gwamnati. Ma huwa hukumul qiyam bi amalin mukhalafa? Me hukuncin mutum ya aikata wani aiki mukhalafa bi nazarin muwazzif lil qanun, amma kai da kake aikin ka san wannan ya saba wa doka a mahangarka kai ma'aikaci, shi ma kana al-mas'ul mubashir, amma akwai wani darakta da ke samanka, yadda'i adamul ishkal fiha, sai shi yana da awa kawai kai, duk da kai ka san wannan saɓon doka ne, ba matsala. Wa yatlubu injaziha, yana son kai ka aikata. Sai duk ya ce laisa li ahadin, ba wanda ke da dama na ihmalil qawanin, ya yin aiki da dokoki, wal muqarrarat sa'ida ala dawa'ir dawla, da ainihin dokoki Da aka tsara waɗanda ake gudanar da ofisoshin gwamnati. Wal amalu ala khilafiha, da yin aikin da ya saba wa waɗannan dokokin, ba wanda ke da wannan haƙƙin. Walaysa lil mas'ulin, sannan shi wannan daraktan ba ya da haƙƙin an yatlub min muwazzafin, ya nema daga wani wanda yake ƙarƙashin shi a ma'aikata, in jaza ma yukhalifu al-qanun, ya aikata abin da ya saba wa doka. Wala asar li wijhati nazar al-mas'ul fi zalik. Dan kawai wani darakta yana da wani ra'ayi, to in ka saba kai ma ka saba, mahangarsa bai da wani tasiri a nan gurin, in ji sai da tsaye. Wato dole dai mutum shi ƙoƙarin kiyaye ne doka. Tambaya ta biyu ya ce, idza kana tabibu, in aka samu wani likita, ya khuzu ujratun muayyana, idan mutum ya je private asibiti ne, clinic, sai yakan karɓi wani kuɗi ga duk wanda ya je ya ga likita akan wani rashin lafiya sananne, ka 30,000 lira, kamar kuɗin Labanan 30,000 na lera, ba naira ba, suna da lera su ma. Walakin sai dai ya akuzu min ba'd marda masalan 20,000, idan wasu daga cikin marasa lafiya suka je, duk da an san 30,000 yake karɓa, to su sai karɓi 20,000. Amma akwai abin da ake abin nan rasit ɗin da ake rubutawa na inshora na lafiya, waɗanda suna mai wani mutum wannan kuɗin ko na ma'aikatarsu. Ya ce to bayan ya karɓi 20,000, wa yusahi mihahum bil 10,000, sai ya fi musu 30,000 10 almutabaqqiya, wanda da ya kamata su cika. Amma kuma wa yaktubu ala warqatid daman, akwai takaddan da ake ce mishi bime, takadda ce da yawancin duk kamfanoni da duk ma'aikatu ni dai a Iran da sauran ƙasashe suna da wannan, ban san a Najeriya ba. Kana da wannan takaddan da an sani duk wani ma'aikaci za a bashi, cewa in ka je ka biya wani abu za a rubuta, ma'aikatar ku za ta dawo maka da shi, abinda likitan ne zai sa maka hannu a wannan takaddan. Wani ƙaramin littafi ne ya yi stamping cewa ka je waje kaza, to kai kuma za ka zo wajen ofishin abin nan menene a counter, in ka kawo wannan takardar sai su cira, sai su biya ka kuɗin da aka baka ka je ka kashe. To ya ce sai ya rubuta a wannan takardar ta daman wanda ake ce mata ta bime almablag kamilan, kaman kaga ya sa ka wai shi ya maka kyauta ne, in ka je kamfani kuma sai ka karɓi mai cikakken 30 ɗinka, ai 30,000, ka karɓi 30,000. To nan sai mai tambaya ce, ma huwa ma hukuma hazil amaliya, to me hukuncin wannan? Tun da ya ga dama dama 30 ne zai karɓa, kaga in ya karɓa dole dai dama 30 ɗin ne, amma shi a ganin shi ya maka me rahusa, kai ka je ka karɓo 30 sai ka riƙe 10. Amma kaga ai akwai ƙarya ko ya rubuta ƙarya. Wa hal yahiqqu lil marid, shin ya halatta ga mara lafiyan an yaqbad tamam al mablag, ya karɓi 30,000 cikakke min ad-daman, daga can ofishin bime na ofishin da ake na inshora, wa huwa azyadu mimma dafa'ahu lit-tabib, kuma ya fi kenan yawan abin da ya bawa likita, tun da ya ba da 20,000. Sai da ƙare ce la ya juzu kitabata khilaf al-waqi, rubuta abin da ba shi ne daidai ba wannan haramun ne. So idan kai ka sa aka rubuta ka aikata haramun, ka sa an yi ƙarya. Idan shi ma da ya rubuta ya yi ne ya yi ƙarya. Wa ala kullin, sannan akan kowane hali dai akhdhu daman, karɓan wannan inshora din tabi'un lil muqarraratil muttaba'a fi mu'assasati daman, yana bin abin da aka riga aka tsara a wannan kamfanin da mu'assasar da ake yin inshora din. Idan su dama duk zuwa rashin lafiya ya kamata 30,000 ne, Za su baka, ba ruwansu da likita ya rage ko abin da ya kama da haka nan, to wannan daban. Saboda haka hukuncin zaman abin da zai halatta maka wannan kuɗin ya danganta da yaya abin yake a wajensu. Idan a wajensu bai halatta wannan abin da ka yi, duk abin da ka je ka samu ragi na su, sun yarda da kai a matsayin amini, ba za ka je abin da ya shafi rashin lafiya na ƙarya ba misali, sai in ka kashe kuɗinka ne za a rubuta, likitan ma da zai sa hannu dole ya zama amintacce. Ranar gurin in kai ka ci amana. Tambaya ta uku a wannan fannin na idara: hal yajibu ihtiramu qanunul jamarik? An yi shigen shi a baya can. Yace shin ya wajaba kiyaye dokokin custom duty fi dawlati zalima, a gwamnatin da take azzalima, bi haisu ta yanda la yajuzu idkhali shay'in bitahrif, sai zama bai halatta mutum ya shiga da wani abu ta smuggle, ta barauniyar hanya, wa duna daf'i ma yatlubuhu qanunul jamarik, ba tare da ya biya abin da ake nema na custom duty ba, shine kanunin jamarik din. Sai da ya ce la yajuzu mukhalafatul qawanin, bai halatta a saba wa dokoki almuta'alliqati bin nizam al'am, wanda ke da alaka da nizami na gamayya. Wallahu alim, Allah shine masu sani. Sai anzima. To waye a can? Al'anzima, tsare-tsare. Law khalafa shakhsun alqanunul am lid-dawla, da za a samu wani mutum ya saba wa babban dokoki sananne wanda ke aka kafa shi na gwamnati, kuma wannan gwamnatin gairin islamiyya, wacce ba ta musulunci ba, saba dokan ya zama kamar me? Ka sirkatil kaharaba, kamar satar wuta, ya jono wuta ta baro ne a hanya, au itlaqin nar fil hawa, ko haka kawai kaga mutum a Labanan suna da irin wannan, mu dai anan ba a yi. Mutum saboda kusan kowa suna da bindigogi tun daga yaƙin da suka yi na basasa a cikin ƙasar, sai zama na mallakan bindiga a wajen Labanis a cikin ƙasar su kusan da sauƙi. In ana bukukuwa kawai sai kaga mutum ya fito yana harba, duk da ya saba doka, yana harba bindiga a sama fa fa. To sai wani ya ɗauki ɗawainiyar yin wannan a wajen biki ko farin ciki, shine itlaqin nar fil hawa, sakin wuta a cikin iska, wa iz'ajin nas, ya dinga cutar da mutane, yana damun mutane, shine iz'aji, ka damu mutum ka hana shi sakar saboda za ka firgita lokacin da ake harbi, wa aziyatihim, kuma da cutar da su. Fa hal yajuzu irshad al ajhizati al mukhtassa ilayhi? Kai ba aikin ka ba ne. Shin ya halatta ka zama ɗan leƙen asirin gwamnati kawai ka je ka kai ƙaran wannan, ka gaya musu, ka ɗaura wa kanka abin da Allah bai ɗaura ma ba, li'itikalihi, dan a kama shi, wa rubbama sajnihi, tayo a kulle shi a kurkuku, aw tagrimi, ko ai mai babban tara. Shi halatta kai wannan? Sai alƙali ce la yajuzu zalik, saboda wannan ai ka san ba ƙaramin rigima zai, tun da ba aikin ka ba ne. In ya gano haka mai zai fiyo baya? Ya yi kama da ɗaukan doka a hannu, saboda kai ba aikin ka ba ne, aikin 'yan sanda ne. To ka bari 'yan sanda su yi ne, su yi abinsu, kai bai kamata kai wannan ba. Saboda haka ya ce baya halatta mutum ya yi wannan. La ya juzu zalik. Na'am, eh, yajibu amruhu bil ma'ruf. Kun ga wajen shafi na 55, wajibi ne a hore shi da kyakkyawa, wa nahyihi anil munkar, kai hani ga mummuna, ma a tawaffur shurutihima, amma dole ya zama sharuɗan su ya shiga. Sharuɗan su ɗaya daga cikin su shine ihtimali ta'sir wal amnu min ad-darar, wanda zaka ga yan gwagwarmaya su ba ruwan su da wannan.
In za ka yi amru bil ma'ruf, dole ka lura da zai yi tasiri ko ba zai ba. In zai yiwu ya tasiri, to sai kai. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren al'amnu min darar, ka zama ka aminta daga cutarwa, ba za ka cutu ba a lokacin da za ka yi. In za ka cutu, to ba sai ka yi ba, sai idan ka kai marhalar da ba zai yi ba, wani abu ne da dole sai kai za ka yi, kuma cutarwan ko dai musulunci ko kai. Wannan kuma ba kowa ba ne yake da irin wannan. Akwai wasu mutanen wanda in irin wannan ya faru, su ne Allah ya tilasta su yi wannan, ba ordinary mutum ba, ba ordinary ba. Kai da baka riga ka kai wannan marhalar da kake matsala musulunci ba, yanzu kama abin da zai hau kan irin su Malam Ɗahiru, dole su yi umarni, saboda a lokacin maganar su ita ce za ta yi tasiri. To hatta wasu malaman ko sun yi ba ta da tasiri. In suka ƙi wani abu za a cutar, an ƙirƙiri wani abu, ya kamata su yi magana, saboda su an san sha'abiyya da al'ummar da ke ƙarƙashin su. Maganar su za ta yi tasiri wajen hana wani mummunan abu da wasu 'yan majalisu suke son su ƙirƙira na cutar da addini. Sai suka ƙi yin shiru, to su ya wajibi ya hau kansu fiye da kowa. To haka ake bi. Ya ce a nan gurin za ka yi horo, amma da sharaɗin sharuɗansa ya haru wa mura'ati maratibihima. Sannan lokacin da za ka yi amru bin ma'ruf din, ka bi martabobin su kashi uku nan. Na farko nasiha, sannan tsanantawa, bin hanyoyi matakai sanda hadisi ya zo, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman. Sai nizamin sayr, tsarin dokokin hanya. Saboda so nake daga yau mu gama wannan littafin insha Allah, kuma za mu haɗa nizamin sayar ɗin nan, tsarin bin dokoki na tafiya. Tambaya ta farko, wasu tambayoyin saboda saukin su tunda mun tattauna su a cikin bayani. Kuntu qad arsaltu ilaikum su'alan, wanda ya rubuta wannan ya ce na aika muku tambaya an hukumin mukhalafatin nizam al'am, kan me hukuncin sabawa dokoki da tsare-tsaren ƙasa da gwamnati ta tsara, allazi tuqirruhu dawla, wanda gwamnati ke tsarawa, min qabil anzimati sayr wal qawanin, kamar irin tsarin da ake yi na traffic, wal qawanin allati tasmahu laha bitasarrufi fi amwalin nas. Hakanan dokokin da take ba da daman a yi tasarrufi, su traffic ɗin za su iya tasarrufi a dukiyoyin mutane, wa mumtalakatihim, da abubuwan da suka mallaka, inda mukhalafatihim lil qanun. Lokacin da mutum ya saba doka, za a iya kama motar shi a ɗauke ta har a kai halin da ma za a iya gwanjo, misali 'yan Road safety da su kwastan da ire-iren wannan. To waɗannan dokokin, in mutum ya saba doka, za su iya tasarrufi hatta a abin hawanka wanda mulkinka ne. Wa kana jawabikum khasan bi nizam al-jamhuriyyah al-islamiyya. Yace lokacin da ne wannan tambayan, sai na fahimci an san ku ya shafi tsarin gwamnatin musulunci a Iran. Fa hal yufhamu minhu jawaz al mukhalafa fi nizamin ghairi Islami? Shin za mu iya fahimta a nan za a iya sabawa idan gwamnatin ba ta musulunci ba ne? Sai da ce la yajuzu mukhalafatun nizam al-am, bai halatta mutum ya saba wa tsari na gamayya da ake yi, mimma yu'addi ila al-fasad, matuƙar wannan zai haifar da fasadi, aw haraj wal maraj, ko ya samar da rashin kwanciyar hankali da rigima wanda ke faruwa. Duk abin da za a yi shi wanda zai iya kawo rashin kwanciyar hankali da cutarwa a tsakanin mutane, dole ka kiyaye wannan dokar. Aw idza tarattaba alaihim mafsada ukhra, ko kuma wani abun mummuna zai iya faruwa, to wannan dai yana tilasta mutum ya kiyaye waɗannan dokokin. Tambaya ta biyu a wannan tsarin ya ce ma huwa hukum ihmalil amal bi qawanin? Menene hukuncin mutum ya watsi da yin kin yin aiki da dokoki, wa muqarrarat sairi wal murur, da duk abin da ya shafi dokokin tafiya da traffic, wasa'ir qawanin daula, da sauran dokokin gwamnati umuman gaba ɗaya, Wa hal tu'tabaru mawarid al-mali mawridan lil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Shin gurin da mutane suka ƙi yin amfani da bin dokokin ƙasa da abubuwa, shin wannan yana cikin abin da ya kamata masu yin wa'azi da masu horo da kyakkyawa da hani da mummuna su yi nasiha su yi? Sai da ce la yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani ihmalul amal bi qawanin wa muqarrarat wa ta'limat ad-dawla al-islamiyya, da duk abin da aka sanar na gwamnatin musulunci, allati tamma wad'aha mubasharatan, wanda aka sanya ta kai tsaye min qibali majlis shura al-islami, wanda majalisar shura ta musulunci ta samar, wa tamma tasdiqaha, kuma aka amince da ita, min qibali majlis siyanati dastur. Akwai wani majalisa, ba duk abin da ɗan majalisar shura suka zartar ba ake iyawa, saboda su ba malamai ba ne, duk da za a iya samun malami a cikinsu. To akwai wata majalisar in dai abu yana da shi, sai ana ce mata majalisar siyanati dastur, wanda Ayatollah Jannati yake shugabanci. Sai an kai sun duba dokokin da can majalisa suka tsara ba su saba wa musulunci ba, ba su saba ba, sannan su amince da su. In sun saba, su gyara, su mayar musu, su ce dole sai kun gyara, akwai waɗannan dokokin sun karo da musulunci. To ya ce idan wannan majalisan na kiyaye dokokin ƙasa wayanda suke fassara, kowace ƙasa suna da wannan. Yanzu haka a nan abin nan constitution akwai waɗannan experts na lauyoyi da menene alƙalan da suke fassarawa. Aka samu saɓani sai a mayar musu, su za su fassara mawaɗin, dan akwai constitution wasu a dunkule waɗanda ke buƙatan ƙarin bayani da sharhinsu. To waye zai fassara su? Kowane mutum. To in aka samu karo, akwai wata lujina da za a mayarwa da lamarin ta expert ne waɗanda suke ƙwararru a fannin shari'a, su za su duba su fasi mai fashin baki. Kowace ƙasa suna da shigen irin wannan. Ya ce to sai a nan gurin au kanat, ko kuma dokokin sun kasance min matan mawadu'uha, an sa su ne istinadan ila ijazatin kanuniya, saboda wani izini na kafa doka da aka samu minal jihatil muhtassa, daga ɓangarorin da aikinsu ne yin wannan, an zaɓe su don su zartar da dokoki ne. Wa fi halatu wuqu'il mukhalafa, to a lokacin da irin waɗannan dokokin aka samu wasu sun saba musu, wanda ko dai a gwamnatin musulunci ta shura ga yanda suke, ko kuma a gwamnatocin da ba na musulunci ba, amma waɗannan sun zama waɗanda za su kafa dokan, an ba su wannan izinin ne. Suwa suka ba su? Talakawan da suka zaɓe su, suka tura su majalisa, su suna da haƙƙin kafa dokoki da za su kiyaye al'amuran ƙasarsu wajen gudanar da ita. To irin wannan sai aka samu wani ya saba min ahadin daga wani fi hazal khusus, a wannan abun da aka ambata, ya hiqqu lil akharin at-tazkir wal irshad. To lalle sauran mutane suna da haƙƙin su tunatar da shi, su faɗakar da shi, su shiryar da shi, wannan hai anil munkar, su hana shi wannan munkarin da yake yi na saba dokan ƙasa. Dole ne su haka. Saboda haka lokacin da muke yi wa 'yan uwanmu nasiha a saba dokoki, musamman zai shafe mu a matsayin mu na 'yan shi'a, ta wannan izinin ne am da muke da shi. Fatawan maraji ta tabbatar da wannan izinin, cewa wannan abin da kake hatsari ne in kaki, musamman idan mu ba mu faɗa ba, to in bala'in zai shafe su, zai shafi duk 'yan shi'a. To amma albarkacin muna faɗa, kuma abin da suka daɗe suna faɗa kenan. Jami'ai da muka zazzauna da su, don mun zauna da jami'ai sosai akan sun bijiro suna son su gane shin shi'ancin nan yaya, saboda gaba ɗaya sai muka zama abin tuhuma. Muka kawo masu reference akan abubuwa, hatta tattaunawan Facebook da debate da aka dinga a WhatsApp, sai suka zama hujjoji. Suka ce wallahi da bayan Burutai ne kuka yi ba za mu yarda da kowa, da bayan waƙi a zare ne za mu ce to taƙiyar da aka daɗe dama ana gaya mana kuna taƙiya, su taƙiya kuke wa gwamnati, duk ra'ayinku ɗaya. To sai ya zamana Allah ya taimake mu, misali 2010 ne ko, a lokacin da muka yi Mambayya, a kafin ko 9, yana jin 2009 ko 10, Farko farkon 10 muka yi taron man bayyana ƙaddamar da mu'assasa ka 10 ne. To kaga a wannan wajen mai muka faɗa ta'aliƙin nan da na yi saboda sarahata, Malam Sale ya yi doguwar lacce shi, amma ta'aliƙin da na yi sai na fito da haƙiƙanin abin hadafin taron. To wannan tahqiqin sai zama na jami'ai da yawa a ƙasar nan sun kalla, da jaridu muna da kwafi maganganu na duk jaridun ƙasan sai suka ɗauka raddin da na yau a lokacin Abacha, a abin nan Gaddafi, da maganganu akan abin da ya shafi ƙasar nan. Muka ce mu ƙungiyar Rasulul Azam ƙungiyar Shi'a ce zalla, baya daga cikin taklifin aikinmu shi hamfarar da gwamnati a ƙasar nan da kafata musulunci. A'a, mu aƙidan mu ne, aikinmu shine wannan. Wannan shine asalin dalilin kafata. Kuma Allah ya matsu bakina kawai, ban san lokacin da na faɗi wannan ba. Sai zamana hatta zaman da muka yi na wuni ɗayan nan da security agencies a Kano, an sa wannan a abun majigi, manya-manya suka yi ta mamaki, saboda tun a fuskata za su ga yanzu na sai haka tsufa. Ni ne dai ga na magana ga kuma ni, sai ka ga su kalle da su kalli na majigi, kuma ga date an nuna. Wannan ya ƙara musu natsuwa sosai, saboda wuni ɗaya aka yi, ga 'yan jarida, ga tambayoyi, muka yi maganganu, suka yi tambayoyi, su suka samu natsuwa, suka ce wallahi wannan taron akwai buƙatar ku yi shi a duk jihohin Najeriya, ba a san ku ba. Shi mutumin nan ya muku rubdugu, an rusa ku gaba ɗaya, an zubar da kima ku da mutuncin ku. Duk inda aka faɗi shi'anci to ta'addanci ne da irin wannan da tsageranci da wulaƙanta shugabannin al'umma da sauransu. Haka kawai mutumin nan daga baya ya zo ya same mu a shi'ancin nan, ya yaƙe mu. Wallahi malam, littafin tarihin Shi'a, sai ga wani daga cikin agent dan buraza ne ya je ya koma yana ya zama musu kaman mai ake cewa informer. Ya zo ya samu Malam Sale ya ce wallahi in kana so zan kawo maka takardar da Malam Zakzaky ya rubutawa security cewa ba ruwansu da wannan littafin, ba na ƙungiyarsu ba ne, ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, tarihin Shi'a da aƙidunta. A lokacin faɗa da tun 91 suna faɗa da shi an ce ba sa so. Muna kotura suke ake cewa wannan makarantar ta yaƙan imani ne, Iran ma ta zo ta kafa ta ne don a wargaza harka islamiyya. Suka hana 'yan uwa shiga. Saboda me? Saboda lokacin dokokinta shine idan ka zo nan ka aje da'irancinka a waje, ba za ka shigo mana nan da da'ira ba. Dukka a cikin fom ɗin karɓan ɗalibi sai ka zama mai bin doka da oda, ka da tsarin dokokin ƙasa, ka da suka ce to wannan duk a haka fa muka yi sai zama na waɗanda suka fi tsananta mana dama daga 'yan izala sai su a tsawon tarihi wallahi. Kuma da suka zo sai suka ɗauke sunan Shi'a, sai zama na su ake ji saboda 'yan izala sun daɗe da sa musu sunan Shi'a. Malam Ture a farko farkon waƙe a ali 80 sojan 88 ya yi rubutu a wata Amana, wani jarida Hausa, peji shafi gaba ɗaya aka cika cewa wallahi mu ba 'yan Shi'a ba ne. Lokacin da Imam Khomeini ya rasu, wasiƙa ya rubuta wa embassy na Iran, lokacin su malam suna prison, Malam Zakzaky yana jinjinawa, yana haɗa Imam Khomeini da Khalid bin Walid. Ya ce kaman Khalid bin Walid yake. Duk ɗan Shi'a da ya ji wannan ya san ya zazzagi Imam kenan. Ya ce yadda Khalid ya yi jihadi, ya yi shahama, ya yi waye, amma a ƙarshe mutu a kan gado, haka Imam Khomeini. Saboda a lokacin ba shi an tafiyar gaba ɗaya ba. To da suka zo su shine malaman abin nan da Larabci suke cewa shumuliya, ka zo ka samu mutane akan abunsu ka yi mamaya. To da suka yi mamayan ma ba komai, idan da shi yancin ne wallahi za mu mara musu baya. A shirye muke mu zama ƙarƙashin Zakzaky a lokacin saboda shi yanci. Malam Nura bai faɗa ba a yanzu, a lokacin ya faɗa ya ce Malam Zakzaky shi ne mai tuta.
Idan da zai yadda, ai abin da aka yi magana, malamai cewa suka in ya fito za su titsiye shi, ka dole sai ya komar da tafiyar shi, shi an ci an bi doka. Shi ne dalilin da ya sa Malam Nura faɗa ga ya ce to in haka ne ra'isuna jami'an, saboda Malam Nura ba shugabanci ke so ba, mun zo mu kafa ba ne don muƙabilin wa shugabancin harka da su a aƙidan mu ne, sai dukan mu tun da shi dama aka sani. Wallahi tun farkon zuwan mu abin da muka fata ya yadda aikin, sai dinga kakkaucewa, shi tafiyar shi yana son saitinsa daban. To ga irin ƙarshen abin da ta riga ta kai kolin da za ta iya, kuma ta sun kuyo. To shi an ci ko shi ya zo ya zauna ne yau ƙarshen ta kenan. Don haka shi an ci shi ya zo ya samu gindin zama ne a ƙasar nan, ba tafiya ce ta ɗaiɗaiku ba. In dukkanmu za a kashe mu, dukkanmu mu tafi, wallahi sai shi an ci yawon su. Shi bambancin shi kenan da tafiya harka. Harka wasu mutane ne, idan ba su dole harka ta tafi, saboda tafiya ce ta jama'a. Mun ko tafiyar mu ta addini ce, matuƙar akwai musulunci to shi an ce na nan. Ka gani? Saboda haka nan gurin sai duk ya ce eh, lalle ai amru bil ma'ruf din ya halatta ga irin waɗannan mutanen su yi amru bil ma'ruf, su nahyi akan munkar. Tambaya ta uku: an sha'atul hukumatu indana marakiz li mu'ayanati as-sayyarat li ma'rifati mada mutabaqati hali as-sayyara ma'a al-muwasafat al-qanuniyya al-matluba. Yake cewa an sha'atul hukuma, hukuma ta kirkiri, indana a wajenmu a Labanin suke faɗi, marakis, cibiyoyi, li mu'ayanati sayarat, na lura da motoci da ake kawo 'yan kwatana ɗin nan da sauran waɗanda ake zuwa da su, li ma'rifati mada mutabaqati hali sayyara, dan a kula da yanda halin motar yake dacewa da ma'al muwasafatil qanuniyya, da sifofi na doka kan irin motar da ya halatta a shigo da shi, al-matluba, wanda ake nema. Kun san ko akwai motocin da a ka'ida a lokacin da wa'annan ke aikin su BIO ake rubuta musu off the road, ko sun tashi daga aiki, in sun kai shekara kaza ya kamata sun yi expiring da ire-iren wannan. Sannan yanayin mota, to akwai wannan. Wa yuqifuna sayyara, irin wajen sukan tsayar da mota, li mujarradi annaha bila hizami amani, da an ga wannan motar da aka yi odarta ba ta da belt, seat belt ɗin nan shine hizami aman, aw fi hal inara ghairu jayyida, ko fitulunta ba masu kyau ba ne masalan, wa misali zalik, da irin wannan. Wa kama huwa ma'lumun indana, kama yadda yake sananne a wajen mu, bi sababil fasadi allazi yadubbu fi mu'assasatina, saboda fasadi na cin hanci da rashawa da yake yaɗo wa a cikin mu'assasatil alhukumiyya, ofisoshin gwamnatoci, ya kuma aglabul muwazzafin, mafi yawan ma'aikata sukan tsayu da bi tamririn sayyarat gairin mutabaqa lil muwasafat, su wuce da motocin da ba su dace da siffofi alkanuniya na dokokin ba, muqabil miqdarin min almal, saboda wani ɗan kaso na dukiya, ya akhuzunahu min sahibi sayyara, wanda za su karɓa daga mai motar. Hunaka ba'dul mu'minin, sai kuma akwai wasu mu'minai, yashtagiluna fi tilkal marakib, su ma suna aiki a irin nan cibiyoyin, walaysa lahum amalun siwahu, sai dai kuma a tausaya musu, ba su da aiki in ba wannan ba. Wani yana ta faɗa haka saboda ya sa ko marja'i zai tausaya ya ɗan sauya hukunci. To shi an ci ba haka maraji'in ma suke ba, ya jefa kanshi ciki saboda kai ka samu sauƙi, shi kuma Allah ya kama shi. Ba su da wani waje, laisa lahum amalun siwahu ya tashuna minhu, ba su da aikin da suke rayuwa a kai in ba wannan ba. Fa hal yajuzu lahum, to shin irin wayannan yan mu'minan, yan Jafar kenan, ya halatta gare su tamrir sayyarat allati la takunu al-muwasafat al-mafquda fiha mudirra urfan? Yace motocin da siffofin da ba su cika ba, ba su zama fiha mudirra urfan, masu cutarwa ba al'adance.
Duk da cewa a kanuni dole sai an cika wannan, amma dai gaskiya ba su da wani cutarwa. Motar mai lafiya ce, tana da tayoyi, kafanta mai kyau, komai lafiyayye, ba zai sabbaba hatsari ba. Ka zujajin ɗau, kama a ce fitila ce kawai ta fashe, almaksura wanda ya fashe masalan. To sai su ce irin wa'annan wa'anda babu cutarwa a haka. Wa yadfa lahum sahibu sayara, mai mota ya dan basu an ɗibi nafsin, shi ma ba wai za su ce dole sai ya biya ba ne, yana kawai dai kyautatawa ne ya musu abin da ake cewa mai da Hausa Kano alheri, ya musu alheri. Cin hanci ne fa da rashawa, ya karɓa har rashawa sai alheri ake. Ya ce to sai musu mai alheri duna an ɗibi nafsin, duna talabun minhum, ba sai sun ce bayar ba, wala ishtirat, ba su shanya mai sharaɗi ba. Ilman anna al-halat al-ama, a sani fa haka halin yake fil marakis, dukkan cibiyoyin haka ake yi, kazali haka suke, ma ilmi min al-idara, kai hamma shugabannin na ofisoshin administration ɗin wajajen sun sani, wala tamna bin zali, kuma ba sa hanawa. Wato ga dokoki amma tun daga sama ba a aiki da su. Sai duk ƙari ce la yajuz zalik, Allah an kawai. Doka doka ce, dole ka bi doka kawai. Dan sauran mutane ba sa bin doka, wannan ba zai sa kai kake bin doka ba. Saboda idan kai mumini wance bi doka, aka san muminai da kiyaye dokoki, to ta shi ne babban ai. Kuma ina tabbatar maka gaskiya sai ta yi a matakin farko za a sha wuya a cikin fasadi. Amma wallahi idan talakawa da al'umma suka gane cewa duk inda muminai suke, yan jafari suna kiyaye aikinsu da bin ka'ida, to dan ka'ida kowa ya fi san shi. To yanzu ko wani gwamna a nan Bauchi da ya nemi wani ya gyara mishi abin da ya shafi wannan gurin na da kuka sani na asibiti wanda wannan da yake tare, ai wasu sun kai korafi suka ce ai dan shi'a ne. Ya ce ai shi ba ruwan shi, wanda zai iya ne yake buƙata, ina ruwan shi da shi an ci mutum wanda zai iya samun nan. A daidai lokacin da gwamnan ma yanzu haka akwai wani babban ofisa a Maiduguri, yana riƙe da wani babban ofis, an kai karan shi wajen gwamna kan cewa shi'a ne. Sai to ai ba shi'anci yake mana ba, inda haka ne shi'anci irin kuɗin da yake tarawa jiha, to ai irin wannan shi'anci ake so, saboda ɗan ka'ida ne. Kuma tun a hankali ya dinga yi, Allah ya dinga ɗaga shi, sai ga shi yana cikin wanda manya-manyan jami'ai a nan. Kwanaki mun kai mai ziyara lokacin da muka je ya riƙe wannan ofis ɗin, kuma ya dace da dama muna son mu je mu yi wa ta'aziyyar ɗaya da gaskiya uwa Malam Bakir, kuma tun waƙi an dama ba mu je ba, sai muka haɗa gaba ɗaya. To muka ji labarai na ban sha'awa malam, ba ruwan shi ba ta kiya, an mu ne ma muka ɗan taka mai birki, muka ce abubuwan kafa yayi yawa, muna son ka rage saboda irin ku kuna da fica, kuma muna gudun a yi muku zaman ƙasa. Mu muka matsa mai. Mai magana da malam mai nasiha cewa akwai wasu abubuwan wanda ba dole ba ne, shi an cinka an san kana yi ka ci gaba, amma zafi nan mun je wani ofishi ne babba, sai zama na ya fi mu zafi a gaban babban ofisa. Daga baya zan gaya maka wani ofis. So za ka gane irin nasarar da ake samu a nan gurin. Da ya faɗa haka sai duk ce ne la yajuz, wallahu alim. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na tsakiyar zaka danna.